Rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul musulmin, muna muku wato sannu da zuwa da barka da channel namu, wato mai suna Tech Genius XY. So muna wato ainihin muku sannu da zuwa, kada ku manta kuma ku danna mana wato ainihin ƙararrawa, ku kuma yi subscribing don wato samun shirye-shiryenmu na koyon Python programming. Mun fara daga wato ainihin ƙasa, from scratch to advanced. Okay, so muna lesson 17. In our previous lesson mun yi bayani akan cewa za mu implementing ɗin data structure, advanced data structure, tunda mun gama da ƙananan da kuma customizable data structure ɗin da mu muke so. So wannan shi ne bayani. So a taƙaice abin da muke so ku koya a ƙarshen bidiyo ɗin nan, wato ainihin ku yi understanding sabon topic namu, function, yanda za ku kuma bambance parameters da arguments, yanda kuma za ku yi passing arguments into the function. Sannan yanda kuma za ku wato ainihin ku yi amfani da lambda function da su recursive function da dai makamantansu wanda za ku ji daɗin aiki da programming sosai. Okay, so a taƙaice shi mene ne function a taƙaice? Shi function wato ainihin wani sashe ne na code naka wanda za ka iya amfani da shi sau da yawa ba tare da ka ta nanata kanka ba. So kuma yana taimakawa wato ka ainihin tsara code naka ya zamana yana bai da yawa, ba ya nanata kanshi shi ka ta rubuta layukan code da zai ta nanata abu ɗaya. So shi function kana da shi zai taimaka ma kawai duk inda ka zo in guri kaza abu za a yi, kawai sai ka kira wannan function ɗin ya ta yi ya ta yi a gurin. So ba sai ka ta rubuta code ba ka ta nanata kanka. So shi amfanin function. So ya ake defining function a Python programming? Don kowane programming language daban-daban da yanda suke defining function nasu. So shi a Python za ka yi amfani da wannan kalma, wato ainihin def, def, shi ne wato ainihin kalmar da za ka fara amfani da shi, sai ka ba da sunan function da kake so. Sai kuma ka yi tunanin ya function naka zai yi aiki, yana karɓan values, in yana karɓan values sai ka ba shi parameter. So in kuma baya karɓan argument, shi kenan sai ka ba shi bracket kawai, round bracket guda biyu. So sa'annan kuma yana da return statement, saboda dole in ya gama zai dawo da return statement ɗin, saboda return statement ɗin zai koma cikin main file naka ya ci gaba da execution at runtime. Okay, so function parameter su ne wato ainihin sunaye da kake rubutawa cikin function naka wanda za su karɓa abubuwa da za su yi aiki da su. So shi ne wannan ainihin function parameter. So za mu ga yanda suke. So return value kamar yana shi ne ƙarshe, shi return value a ƙarshen function yake zuwa, wato duk logic ɗin da function naka ya gama, duk abin da kake son function naka ya yi, yana gamawa dole ya zamana ya yi returning abin da ya gama, output ɗin kenan, sai ya dawo da shi saboda main file ɗin ya ci gaba da amfani da shi, ko kuma wani function daban da yake buƙatan wannan abin da function ɗin ya gama sai shi ya karɓa ya ci gaba. So haka dai programming ɗin yake aiki. So za mu yi bayani akan su global scope da local variables. So global variable da local variable. Shi global variable duk variable ɗin da ka yi defining a wajen function naka, so shi ne global. Duk sunan variable kamar yadda muka yi bayani, duk wani data type ko variable da ka yi defining a wajen function to ya zama global variable. A cikin function kuma ya zama local variable. So idan cikin function ɗin ne, iya cikin function ɗin zai dinga aiki, ba zai taɓa fita waje ba. Sai dai in ka mai da shi global ko ka yi amfani da kalman global a cikin wannan local scope sai ya koma global, ko kuma wato ainihin ka yi overriding nashi ta gurin parameters accepting argument. So za ka yi overriding ɗin inbuilt local variable. So wannan abubuwa ne wanda za mu gan su. Ok, a taƙaice yanzu za mu shiga gurin code namu yanda za mu yi running abubuwan wato ainihin da muka yi bayani. So bara mu yi deleting console namu mu fara daga farko. So shi function yana da daɗin amfani kamar yadda muka yi bayani. So wannan kalmar shi ne kalman da za ka yi amfani da shi ka buɗe keyword naka. Def ɗin nan shi ne za ka yi amfani da shi ka buɗe kalman function, def, definition in short. So def, sai sunan function naka, sai kuma parameter ɗin da function naka yake karɓa. Wannan shi ne general syntax na buɗe function. Sai colon ɗin nan, wannan colon ɗin daga shi sai indentation. Mun yi bayanin indentation, dole ya zamana ka yi indenting ɗin abubuwa, in ba haka ba ba za su yi print yadda kake so ba dama. In aka samu error ɗin indentation to zai ta turo ma da error ne. So indentation wato ainihin Two tab ne ko kuma four space, one tab ko four space ko kuma three space, depending da yanda wato ainihin OS naka yake configure. So wannan shi ne, amma yawanci dai kawai one tab zai baka indentation. So wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayani akan shi wato ainihin function. So a cikin ba after the indentation, cikin function naka sai ka bada duka abubuwan da kake operation ɗin da kake so ka yi. Misali, kana so ka haɗa lambobi guda biyu ne, kana son karɓi sunayen mutane ne, kana son ka duba database ne, kana son ka yi wane ne, duk logic ɗin da kake so ka yi, kana son ka rubuta move ɗin wani game ne. So duk abubuwan da kake so ka yi sai ka rubuta su a cikin function ɗin, saboda duk lokacin da in kana so ka ƙara wannan abun, sai dai kawai ka kira shi function ɗin sai ya yi ma. To wannan shi ne daɗin amfani da function kenan. Okay, so wannan taƙaitaccen generic format kenan na function. Sai wannan shi result ɗin, ka gani mun yi defining nashi a wajen function ne. So tunda mun yi defining ɗin result ɗin a wajen function, ya zama global variable. Wanda kuma suke cikin function, duk wani abubuwan da ke cikin wannan function ɗin, to zai zamana local variable ne. Sai kuma wannan return statement, kamar yadda muka yi bayani, shi ƙarshe yake zuwa, duk abin da ya zo ƙasa da return ɗin nan ba zai yi running ba. So wannan shine taƙaitaccen bayani. Duk code ɗin da ka rubuta a ƙarƙashin return, to ba zai taɓa running ba. Na ma manta ban yi bayani a wancan na turancin ba, amma dai da Hausan nan dai iya bayanin kenan. Okay, so sai yanda za ka kira function naka. So yanzu mun yi define, muna defining function a nan, ga shi nan def, definition of the function, sai suna, sai parameter. Muna karɓan parameter wato ainihin guda ɗaya, so shi yasa muka ba da ɗaya kawai a nan. So sai kuma muna returning hello, sai parameter ɗin. So yanzu muna so mu yi printing wannan shi function ɗin wannan. To in kana so ka yi printing, sai ka fara kiran function naka. Ga sunan function ɗin za ka kira, greet, ga shi nan mun kira shi. Sai kuma abin da muke passing, muna passing parameter ɗin shi, wannan name ne. So ko ka yi passing string ko ka yi passing lamba, duk wanda ka yi dai is going to get concatenated, zai concatenate nashi in data type ɗin suna iri ɗaya. In kuma akwai error, ba the same data type ba ne, zai turo ma da error. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin. Sai muna passing string two a nan, sai muna printing abin da shi wannan ɗin function ɗin ya ɗauka kenan. Muna printing abin da function ɗin ya ɗauka yake returning. So zai printing nashi a nan, zai printing greet two. So abin da zai printing kenan, hello two, sorry, hello two zai printing. Okay, so sai without parameters. So kaga cikin wannan function ɗin mun kira def, mun kuma ba da function ne, mun kuma ba mu ba da komai ba nan, is empty. So that means babu parameter kenan. So kawai baya accepting parameter, ba za mu ba da argument ba kenan. So muna returning string, muke returning, za mu iya returning duk wani logic da muke so, ko multiplication ko addition ko ma menene. So nan muna wato ainihin kiran function namu, ga shi nan muna so mu yi printing abin da ke cikin function nan, muna saving nashi a cikin variable, sai kuma muna printing nashi, zai printing return value ɗin nan kenan. So sai kuma function with multiple parameters. So kamar yadda muka yi bayani, za mu iya wato ainihin bari wannan parameters namu ya zamana strict, iya abin da muke karɓa kenan. So wannan sai next video namu, wato positional argument da kuma sauransu, za mu yi bayanin yadda za ka yi sa escape characters su zama very restrictive, ba za su karɓi komai ba in ba abin da ka yi defining ba. So wannan yana cikin wato ainihin daɗin amfani da function kenan. Okay, so shi wannan function namu mun ba shi add, yana adding lamba guda biyu kenan, yana karɓan abubuwa guda biyu, sai kuma yana returning shi wannan operation ɗin a plus b kawai. So sai nan mun kira, mun buɗe variable, muna wato ainihin kiran function namu, muna ba shi value guda biyu, zai turo da 8 kenan. In ya haɗa 3 plus 5 zai ba da 8 kenan. Sai with default parameter, function namu mai default parameter. So shi default parameter, wato in kana da parameter guda biyu, shi ɗayan ka ba shi inbuilt value kenan, to zai zamana ko an ba da ɗaya, ko an ba da value ɗin guda biyu, ko kuma guda ɗaya ka bayar, zai yi aiki. So in dai ɗayan ka riga ka yi defining nashi, wannan kamar yanzu shi parameter ɗin nan suna, wannan kuma greeting, greeting ɗin mun riga mun yi defining nashi. So in mun tashi za mu iya ba da sunan, in kuma mun tashi za mu iya ba da suna da greeting ɗin. So in muka ba da greeting ɗin, zai yi overriding wannan kenan. Wannan zai zama Ya ba zai yi amfani da wannan ba, zai yi amfani da sabuwan da ka ba shi. So za mu iya wato ainihin running wannan mu gani. Ok, so sai muna printing ɗin shi message ɗin, zai turo da greeting plus comma name. So abin da zai dawo da shi, shi kuma greeting ɗin yana ma ina ne? Ok, ga shi nan hello, wannan greeting ɗin. Ok, hello Sam, abin da zai dawo da shi kenan. Sai lambda function. Shi lambda function wato ainihin yana ɓoye sunan function, yana wato ainihin ɓoye, ba za ka san wato ainihin ya sunan function ɗin ba. Shi lambda kenan, anonymous kenan. Ka yi amfani da function ba tare da wato ainihin ka san sunan shi ba, ba sai ka tsaya kana defining irin wannan dogon definition ɗin da muke yi na normal function ba. So shi kawai lambda, kana kiran kalmar lambda zai baka the same syntax na function, amma kuma a ɓoye yake. So kawai iya lambda ɗin sai operation ɗin da kake so. So a nan muna operating ɗin x, x ya zama na x square kenan. So wannan double asterisk exponential kenan. So zai zama na x square, duk value ɗin da aka bashi zai yi power ɗin shi by 2. So yanzu mun ba da 5, zai zama na 5 square. So muna kuma printing a nan. So sai recursive, shi kuma recursive wato ainihin function na kiran function, yana kiran kanshi a cikin function kenan. So shi ne recursive. So wannan duka za mu yi wato ainihin bayanin su ɗaya bayan ɗaya saboda mu ga amfanin su in detail. So shi a taƙaice wannan factorial ne. So muna defining wannan keyword namu na definition of function, sai factorial, sai kuma parameter da muke accepting. Sai mu ga if else, muna duba condition ɗin, idan value ɗin parameter ya yi daidai da zero ya dawo da one, idan kuma bai yi daidai da zero ba to ya yi wannan operation ɗin, ya yi factorial kenan. So n multiply by factorial of n minus one, ka gani, that means ya kira function ɗin cikin function ɗin kenan, ya kira kanshi a cikin kanshi, shine amfanin recursive. Okay, so wannan za mu yi running wannan mu gani bayanan da muka yi ya suke. So bari mu fara daga farko. Shi wannan, ka ga wannan shi ainihin ba mu yi printing nashi ba saboda ba mu kira function ɗin ba, ba mu kira function ɗin ba, ba calling function. So shi yasa ba output. Shi kuma wannan greeting ɗin mun kira shi, ga shi nan mun kira, mun yi storing nashi a cikin variable, mun yi printing nashi, sai sa muna da hello two, hello comma two. Okay, sai hello world ɗin nan wanda ba shi da parameter, amma mun kira shi mun yi printing nashi, ga shi nan hello world. Sai mai eight, 3 plus 5 8 kenan, ga shi nan wannan kenan. So sai kuma hello one, hello Sam, shi kuma ga shi nan mun yi printing nashi. Sai mai lambda, wannan shi ma 5 square 25. Sai mai factorial na ƙarshe, wannan kenan, shi ne 120. To wannan iya taƙaitaccen bayanin mu kenan. Muna godiya da ainihin lokacin ku. Yanzu bara mu koma gurguje ku ga assignment naku. Ga assignment ɗin da muke so wato ainihin ku zauna ku rubuta program ɗin, yana is very simple, kaɗan kaɗan. So mun gode da lokacin ku. Yawwa, sai mun ƙara ganin ku.